Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da dama daga cikin ku sun tuntube ni jiya da yawa ta Facebook Messenger da kuma sauran kafofin sada zumunta, suna tambaya wai menene matsayin doka ko kuma mecece matsayin doka akan dakatar da majalisar jihar Kano da ci gaba da bincike da babban kotun jihar Kano ta yi. Wasu kuma suna tambaya wai kotu ma tana da iko bisa doka ta yi wannan umarni? Wato abu na farko da nake so mu gane shine kotu tana da iko ta yi irin wannan umarni. Kamar yadda waɗansu daga cikinku suka faɗa a tambayoyinsu, ɓangarorin gwamnati guda uku suna da ikon cin gashin kansu. Sai dai doka ta yi tanadin idan aka ga ɓangare ɗaya na tafiya ba daidai ba, to akwai tanade-tanade da aka yi ta hanyar da wani ɓangare zai iya shigowa ya gyara abin da wani ɓangare yake ba daidai ba. Kenan idan akwai matsala a ɓangaren gwamnati ko ɓangaren majalisa, to kotuna za su iya shigowa. Kuma ɗaya daga cikin inda za su iya shigowa shine idan ana abu ba bisa daidai ba. Za mu dawo kan wannan. Abu na biyu da nake so mu gane, umarnin nan da kotu ta bayar umarni ne na wacin gadi. Wato umarni ne na cewa a ɗan tsagaita, a ɗan tsaya da binciken har sai kotu ta saurari ƙarar da masu ƙara suka shigar, ta yi hukunci ko kuma ta yi umarni na dindindin a kai. Saboda haka mu fahimci umarni ne na wacin gadi. Abu na uku, alƙalin Justice A.T. Badamasi shi yake wannan shari'a. Kuma Justice A.T. Badamasi na ɗaya daga cikin alƙalan da suka fi kowa riko da gaskiya da zakakuranci da ƙoƙari a kotun, wato a alƙalan jihar Kano. Saboda haka mutum ne wanda ni dai ina da matuƙar ƙarfin gwiwa a kan shi. In dai kaga AT Badamasi ya baka gaskiya, to gaskiya ce da kai. In kuma kaga ya ce baka da gaskiya, to gaskiya ce baka da ita, sai dai wani ɗan adamtaka, wani abu da shi bai gani ba ko kuma wata hujja da ba a kawo gaban shi ba. Amma in dai akan hujjar da aka kawo gaban shi ne, mutum ne wanda iya gaskiyar ka ce za ta fishe ka, baya tsoro kuma baya kwaɗayi. Abu na uku da nake so a gane kenan. To idan muka dawo maganar bin doka ko rashin bin doka, waɗanda suka fara sauraro ko kuma suke bibiyar shirin wato ɗaurin ɓoye wanda yaron nan Nasiru Salisu Zango yake gabatarwa, za su ji cewa na fara bayani rana Asabar ɗin nan da ta gabata cewa wannan bincike da ake yi ya ci karo da tanade-tanaden kundin tsarin mulki akan yadda ya kamata a yi bincike in dai maganar tsige gwamna ake yi. Kuma kundin tsarin mulki ya tanaji yadda ake tsige gwamna ne ko mataimakin shi ƙarƙashin sashi na 188 na kundin tsarin mulkin. Bari in gaya mana matakan a taƙaice. Abu na farko da ya kamata majalisa ta yi shine ta aike wa gwamna takarda a rubuce. Wannan takarda akalla a samu kashi 1 bisa ukun 'yan majalisun jihar Kano gaba ɗaya, wato kimanin mutum 13 a cikin 40, su sa hannu suna bayani cewa ga zarge-zargen da ake wa gwamna, kuma wannan zarge-zarge wato babban aikin asha ne kamar yadda shi sashi na 188 ɗin ya tanada. Idan suka rubuta wannan takarda suka sa hannu, aka samu 1 bisa 3 suka sa hannu, to za su kai wa kakakin majalisa ko kuma za su ba wa kakakin majalisa. Mataki na biyu shine cikin kwana 7 da karɓan wannan takarda, kundin tsarin mulki ya ce lalle ne kakakin majalisa ya tura wa gwamna kwafi, sannan ya ba dukkan ɗan majalisa kwafin wannan takarda. Sannan sai ya ba wa gwamna, mataki na uku kenan, sai ya ba wa gwamna kwana 7 ya wato ba da nashi ansar a rubuce a kan zarge-zargen da aka rubuta aka tura masa. Mataki na huɗu, cikin kwana 14, ma'ana bayan kwana 7 gwamna ya kare, ko gwamna ya ka ansar da ko bai kawo ba, sai aka ce to shi shugaban majalisa ya gabatar, wato ya zo majalisa a gabatar da ƙuduri, motion. Wannan ƙuduri kuma abin da zai yi shine aka ce wato doka ta, wato kundin tsarin mulki ya ce ya wato ya nemi 'yan majalisa su yi zaɓe, shin suna so a binciki zarge-zargen da ake ma gwamna ko ba sa so a bincika. Kuma kundin tsarin mulki ya ce a lokacin da za a yi wannan ƙuduri ba a yadda a yi wato muhawara a kai ba, ba a yadda a yi debate ba. Kawai wanda suka yadda za su nuna sun yadda, wanda ba su yadda ba za su nuna ba su yadda ba akan a binciki gwamnan ko kar a bincika. Kundin tsarin mulki ya ce idan an samu kashi 2 bisa ukun 'yan majalisa sun yadda cewa a binciki gwamna, ma'ana kamar mutum 26 kenan ko 27 a cikin 40 ɗin da ake da su idan 'yan majalisun jihar Kano 40 ne, to shi kenan daga nan sai a shiga mataki na biyar.
Mataki na biyar kuma shine wato cikin kwana 7 da gabatar da ƙuduri cewa a binciki zarge-zargen da ake wa gwamna, to shikenan sai alƙalin alƙalai ya kafa kwamiti. Kaga kwamitin ba majalisa ba ce za ta kafa shi, alƙalin alƙalai ne za ta kafa bayan majalisa ta tura mai takarda cewa ga ƙudurin da aka gabatar. Shi alƙalin alƙalai aka ce ya kafa kwamitin mutum bakwai. Mutum bakwan nan kar ko ɗaya daga cikinsu ya zama ma'aikacin gwamnati, kar ko ɗaya daga cikinsu ya zama ɗan majalisa ko na jiha ko na tarayya, kar ko ɗaya daga cikinsu ya zama wato mutum ne wanda yake da jam'iyya, ma'ana kar ya zama suna da wata jam'iyya ko APC ko PDP ko PRP ko APGA ko wace, ya zama ba 'yan jam'iyya ba ce. Sannan kuma abu na huɗu kuma mafi muhimmanci, ya zama mutane ne wanda ba a tababa a kan nagartarsu. Wato kundin tsarin mulki ya ce su zama people of unquestionable character, I mean unquestionable integrity, ma'ana ya zama mutane ne wanda ba wanda yake shakka akan nagartarsu. To idan aka kafa wannan kwamiti cikin kwana 7 da kai masa takarda, idan shi wato alkalin alkalai ya kafa wannan kwamiti, shi kwamitin kundin tsarin mulki ya ce yana da dama ya gama binciken shi cikin wata 3 da kafa shi. Sannan yana da iko ya gayyato duk wanda yake so ya gayyato, yana da iko ya karɓi shaida. Sannan kuma shi gwamna da ake zargi yana da iko ya wato ya gabatar da kariyarsa da kanshi, ko kuma ya tura lauyoyi su wakilce shi, ko kuma ya je tare da lauyoyi su wakilce shi. To kenan daga nan idan kwamitin nan ya gama aikin shi, ya an gama mataki na shida kenan. Mataki na bakwai shine ya mai da rahoton shi majalisa. Idan aka tura rahoto majalisa, kundin tsarin mulki ya ce idan kwamitin ya ce ba a tabbatar da zargin da ake ma gwamna ba, to magana ta kare, daga nan sai gwamna ya ci gaba da zaman shi a kujerarsa. Idan kuma kwamitin ya ce an tabbatar da laifin da ake zargin gwamna da shi a gaban kwamitin, to daga nan sai 'yan majalisu su sake wani zaɓe, zaɓe na biyu kenan. A nan ne za su yi zaɓe ko a tsige gwamna ko kar a tsige shi. Idan an samu kashi 2 bisa ukun 'yan majalisu gaba ɗaya, wato 26 kenan ko 27 a cikin 40, sun yarda cewa a tsige gwamna, daga mintin da suka gabatar da wannan ƙuduri gwamna ya tsigu, shi kenan ba shi ba ne gwamna, ya zama tsohon gwamna. Kaga ba wannan matakan majalisa yanzu ta ɗauka ba, ta zo ne ta kafa kwamitin 'yan majalisu. Kaga ya ci karo da kundin tsarin mulki. Ba majalisa ya kamata ta kafa ba, alƙalin alƙalai ne. Na biyu, ba a yadda ko ɗaya daga cikin 'yan majalisu su zama a cikin kwamitin nan ba, ko ma'aikacin gwamnati ko wani wanda yake da jam'iyya, kuma lalle ne su zama nagartattun mutane da ba wanda yake shakka akan nagartarsu. To sai ya zama ba abu wannan ka'idar ba, aka ɗauko wata hanya wadda kundin tsarin mulki bai san da ita ba, bai amince da ita ba, in dai magana tsigewa ake. Shi yasa a ɗaurin ɓoye na ce binciken baya bisa ka'ida, kuma ina tabbatar muku ko da an ci gaba da wannan shari'a, daga ƙarshe dole a hana majalisa binciken nan. Ina mafita yanzu? Mafita ita ce shawarar da zan ba majalisar jihar Kano, kada su yarda su ce za su je a yi ta yin shari'an nan, don sai a ɗau lokaci mai tsawo ba a gama ba. Abin da ya kamata su yi shine kawai su rusa wannan kwamitin nasu, su fara bin tsarin da kundin tsarin mulki ya tsara ta hanyar rubuta takarda, 1 bisa 3 su sa hannu, akalla 1 bisa 3 su sa hannu, su ba ma kakakin majalisa, daga nan shi kuma ya tura gwamna a ci gaba da sauran matakan da na yi bayani a kai. Idan suka yi haka, to ranar 12 ga watan Nuwamba da za a koma kotu, ana zuwa kotu sai su ce ai kwamitin da aka ka karan mu a kai mun ma rushe shi. To kaga daga nan shari'ar ita ma ta rushe, tunda ba za a iya ci gaba da ita ba, tunda babu abin da ake shari'ar a kai. To daga nan shi kuma wancan kwamiti, tunda an bi kundin tsarin mulki, ko da lauyoyin nan ko kuma an hayi wasu lauyoyi sun je sun sake kai kara, to na tabbata kotu za ta ba su dama su ci gaba. Kuma kundin tsarin mulki ya ce in dai an bi wannan ka'idojin da ya zayyana, to haramun ne wata kotu ta ce ma za ta zo ta saurari maganar ta duba wai an yi daidai wajen cire gwamna ko ba a yi daidai ba, ko kuma an yi daidai wajen wanke gwamna ko ba a yi daidai ba. Ina fata majalisa za su dawo su bi wannan shawara, su rushe wannan kwamiti daga makon nan da muke ciki, daga makon nan mai zuwa su fara bin tsarin da kundin tsarin mulki ya tsara don tabbatar da laifin akan gwamna, a cire shi ko kuma a wanke shi ya ci gaba da zaman shi na zama gwamna. Fata na na ansa tambayoyinku, duk da yake a taƙaice ne. Allah ya sa mu dace. Ina fatan za ku ci gaba da bibiyar mu ta wannan wato shafi namu Don ci gaba da samun sharhi akan abin da ya shafi doka ko al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.